فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce to da wace ni'imomin Ubangijin ne ku bayan Allah kuke karyatawa? In Allah ya ce na yi kaza na yi kaza na ni'ima, yaya kuke warewa gu ɗaya ku rinka ganin wannan abu da Allah ya faɗa ba haka ba ne? Na'am.
رب المشرقين ورب المغربين.
Rabbul mashariqaini shine ubangijin mahudar ranan nan guda biyu, kuma wa rabbul magharibaini shine ubangijin mafaɗar rana guda biyu. Rana ta fito, inna Allah ya ati bi shamsi minal mashariqi fa'ati biha minal magharibi fa buhita alladhi kafar. Allah shi ke hudo da rana ta nan gabas ta zo ta faɗa a nan, kuma tana faɗuwa cikin mihami'a, cikin wani taɓo take faɗawa, kuma kewayo take yi ita ranar. Yanzu mu nan ba dare ba ne? To akwai ƙasar da yanzu ka je rana ce tar, su kuma can ta je musu, saboda kewayo take haka cikin falaki, da'ira take. In ta je nan lokacin da ku nan kuke ta gama da ku, to su kuma can a lokacin ta fito musu. Me yasa? Zurƙan ne na ai ya je inda mahudaran da take faɗawa cikin taɓo sai ta kewayo ta baya, ije iga inda take, har iga ma inda ya ju'uju wa ma juji suke, igano da idansa shi zurƙan ne. Ba shi ne musu wannan katangar ba? Gashi nan don Allah ya siffata a cikin Alƙur'ani. In sun yi kamar za su fito sai su koma, haka suke ta yi, suke ta yi. Amma duk ran da suka ce in Allah ya yarda gobe za mu rushe nan za mu fito, za su fito. Amma kullum suna cewa za su fito da iyawarsu ne, Allah kuma ce ba ku iya ba. Shi yasa sai sun gama tonewa dab da za su fito sai ce sai gobe. Kan gobe Allah ya ce da mala'iku ko taɓa ta koma, sai ta koma inda take. To ka ji dalili. To shine Allah ya ce rana muna fito da ita mu mai da ita, haka za ku ta gani, ba za ku taɓa ganin canji ba. Kuma a cikin wannan yinin guda biyu, dare ko rana, muke sarrafa abin da muka damu sarrafa shi. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga wani imamin ubangijinku ne kuke karyatawa? Na'am.
مرج البحرين يلتقيان.
Allah ya ce marajal baharaini, maraja. Allah ya ce mun cuɗanya baharaini, kogi guda biyu, kogin zartsi da kogin daɗi, yaltaqiyani. Allah ya ce suna haɗuwa haka, wannan ya hau kan wannan kogin, wannan ya hau kan wannan. Amma menene gaba?
بينهما برزخ لا يبغيان.
Allah ya ce bainahuma, tsakanin kogin guda biyu, barzakun, akwai wani hijabi labiqiyan da ba sa iya tsallaka shi. A ko zuwa kai kace wannan kogin gishiri, wannan ruwan daɗi, ka dama su haka, kace zartsi, to in ka ɗebo na zartsin za ka ɗebo. Wannan gwaninta ce da Allah ya yi. Annabi Musa ya je wajen, Annabi Ibrahim ya je wajen, Annabi Isa ya je wajen, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, shi kuma an ɗauko gun an kama shi Madina, ya ga yadda Bahrain suke. Su zuwa suka yi, shi ko kawo masa aka yi. Ka san shi annabi ɗan gata ne, shi abin da kai za a yi maka to shi Allah ne zai masa. Yasa kake ganin shi manzo Allah a cikin annaba gaba ɗaya Allah ya masa wata irin mazaya, wata irin daraja. Daraja da Allah ya masa sai ta fita kowane annabi. Girman da Allah ya bashi ya fi na kowane mala'ika. Duk girman mala'ika bai kai darajar manzan Allah ba. Haka duk girman wani annabi bai kai kadarin manzan Allah ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shi a cikin fadar Allah komai ne. Ina da kujerar guda ɗaya, guda ɗaya ce kujerar Allah ce tasa ce, ba mai hawa sai shi. Shi yasa kiran annabi kiran Allah ne, kiran Allah kiran manzan Allah ne. Yasa me yasa Abu Talha ai ya zo yana sallah a bayan masallacin manzan Allah, ya yi ruku'i haka, sai annabi ya ɗarsa baya aiki ɗaya daga sahabbai, wa ya faɗo ma a zuciya Abu Talha? Sai ce Abu Talha, Abu Talha, Abu Talha. Shi kuma ya ruku'i yana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sai da idan da sallah ito a guje turus ya faɗi gaban ya annabi Allah, wallahi da kai kira na na ji amma ne ruku'i. Sai ce gaskiya ne, in mutum ya ruku'i gaban Allah kana girmama Allah, Allah ina girmama ka. Abu Talha aiken kazan ya dafa shi, annabi sai ya je an dafa shi, sai ga Jibril ya zo. Jibril zo a dan fusace fusace ya ce ya nabi Allah, Allah ce kai haƙuri.
Allah ya rantse da zatinsa lokacin da Abu Dalhatu yake cewa, lokacin da kake cewa Abu Talha, Abu Talha, shi Abu Talha yana cewa subhana rabbiya azim wa bihamdi. Allah bai karɓa ma kiran ba, Allah da kansa yake amsa ma, yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma ba, ina kira na Allah, ni kuma Allah amsa ma nake, bana amsa na Abu Talha. Ka ce da Abu Talha ya tashi ya sake sallar dan ya jinkiri da amsa ma kira, ban karɓi wannan sallar tasa ba. Ka ji manzon Annabi Muhammad. Shi sa an kana sallah a ce Annabi ce Aliyu, ka ce na'am ya Rasulullah, sallah ake a batta ko a zo? In yi ce batta batta ta bugunsa ya fi sallar. Shine tsarin Annabi Muhammad. Ka ji yadda ma'aiki yake. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ya ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ku amsa Allah kira da Annabi Muhammad in dai sun yi kiran ku, idza da'akum, in sun kiran ku. Kaji yadda Allah ya ce, Annabi yana cewa wane ban sallar kawai ta bugunsa, shi ya fi sallah a gun Allah. Sai Annabi ce Abu Ɗalha, ku yi haƙurin rayuwa da ni, wannan sallar da kai Allah, Allah ya ce ba a karɓe ta ba, a canja. Menene dalili? Ice dalili shine da ne kiranka baka amsa ba sai daga idar da sallarka. Sai ce Annabi Allah, to na gano ka fi sallar a barta in je aiken naka. Kaji yadda aka yi. Saboda haka aka bar sallar ita kuma aikin manzan Allah. Har yanzu haka yake a rubuce. Me yasa yanzu kana da aboki sunansa ɗaya da manzan Allah, da an ce Muhammadu kaji, ko sallah kake a tsaye ko a ruku'i ko a sujada ko a zaune, tsaya da sallar. Ce ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Za a baka lada 30, a share fa zunubi 30 a dama da salatin irin wanda kai, kuma ladan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In ba da Annabi akwai wanda aka yi wannan? Babu shi. Duk wani ko babanka ne ce wane ka amsa, akwai sujjada a tare da kai, amma bar da manzan Allah. Kaga shi ba kiran ka, a'a, mai sunansa aka yi kiran ka tsaya. Har malaman fiqh ba su sabana akan wannan ba. Malaman fiqh ka dai tsauri nasu, su sun yarda dama da an yi kiran ka kawai, da an kiran sunan manzan Allah tsaya kai masalati. Duk malaman ba su yi saɓani ba. Bare dama sabon manzan Allah dama su sun yarda da wannan matafiyas. Allah ka samu dace. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wace irin ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyata? An Allah ya ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ku nuna wannan abin manzan Allah ba haka bai faɗa ba, kuma Allah ba zai iya wannan abin ba. Dama shine matsalar kafirai. Na'am.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
To a cikin wannan ruwan da Allah yake sifatawa, yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, lu'lu'u da marjani yakhruju huma, suna fitowa daga cikin mai wannan, cikin wannan tekun. Anan ake samun lu'lu'i, ake samun diamond, ake samun gold, ake samun marjani. Yanzu ne an daina amfani da marjani, sai can ne suke amfani da shi. Da can za ka gan shi, da shi ne ƙarshen adon mata nan da shekara 30 baya zuwa 40. Da ai ba da dama ake kwalliya, da murjani ake. A jero nan, a jero nan, a sa kwandala kwandala guda biyu ana. In kin sa wannan to kin kai iyakar mace mai kuɗi a wannan lokaci. Tunda za a samu na jaka 30, a samu na jaka 40, a samu na jaka 100, a samu na jaka 150. Wancan jakunkunan a wannan zamanin sun ninka dubban yanzu. Ka ji dalili. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Iban da wace ni'imomin Ubangijinku ne da ya tsaro a gare ku kuke karyatawa? Na'am.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Allah ce walahul jawari, a cikin wannan tekun akwai manya-manyan jiragai na ruwa kenan, wanda aka kirkire su a ciki fil bahri, a cikin kogin kal alam, kamar manyan duwatsu na duniya. Za a gan su ɗuma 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 ɗuma, jirage ne suke ta yawo. Allah ya ce su ɗauke ka Su ɗau kayanka. Na da can ba inji, a jirgin ne na katako, zallan katako za a ƙera shi, sannan ya ɗauke ku, ya ɗau kayanku, duk yawanku ba zai tangal tangal ba ko ba zai nutse ba, yana tafiya mai bi ƙudurtin lahi da ikon Allah. Shi yasa Allah ake siffata abubuwan da yawa masu imani dan su san wannan abun duka Allahu ne ya musu. Me yasa? Ai wannan ya hau irin jirgin. Wane ne? Annabi Yunus dan Mata. Ba ya hau irinsa ba? Lokacin da Annabi Yunus dan Mata mutanensa ya wa'azi, ya wa'azi, suka ce Yunusu, yace na'am. Kai annabin Allah ne? Ce ni annabin Allah ne. Menene abin da Allah yake da shi wanda kake takama? Yace Allah yana da duniya tasa ce, lahira tasa ce, sama tasa ce, ƙasa tasa ce, sannan ina da mutuwa, ina kashewa, ina rayawa, yana da wuta, ina da aljanna. Sarkin garin sai ya ce to Yunusu, ka je ka ce Allah ba za mu yarda da shi ba, isa mu a wutas.